الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم ما سأل بركة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Laraba, daren Alhamis. Yau muna 24 ga watan Zulhijja, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan 6 shekara ta 2026. Cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da rahamarsa ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai sunan babanmu Alhaji Shehu Lawal Giwa rahmatullahi alaihi, domin ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Almatajirun Rabiha, wato ayyuka masu gwaggwaɓar lada a cikin addinin Musulunci, wanda kuma wannan shine darasinmu na biyu a cikin littafin. A wancan makon mun kammala muƙaddima, gabatar wanda malam yayi, wato Sheikh Abdulrazak bin Abdul Muhsin Albadar hafizahullahu ta'ala. Ina ga za mu tashi ne a cikin shafi na, muna shafi na 6. Za mu tashi daidai cewa wa kadhalika ishturita al-imanu al-amal salih. Lalle Aminu kana tare da mu, yayi kyau. To amma sai dai kun san ruwa ne ya tsaida mu wancan makon, shi yasa kawai sai muka yi diran mikiya a wurin. A zai yi kyau saboda karatun ya game mu koma baya kaɗan ɗan sama inda ya ce wa fi hadhihi al-ayat allati qurina fiha al-iman bil amali salih dilalatun ala iltizami bainahuma. Kun gani? Na'am. Bayan mala ya kawo waɗancan ayoyi da ya bayanai a kansu, sai ya ce wa fi hadhihi al-ayat, a cikin waɗannan ayoyi da muka ji a darasi na farko, allati qurina fiha al-iman bil amali salih, wanda a cikinsu muka ji an gwama an haɗa imani da aiki na ƙwarai. Yin haka ɗin sai kasance dilalatun, hujja ce ko manuniya ce, alaltizami bainahuma, akan cewan dukkaninsu suna lizimtan juna. Abubuwa biyu ne da ba su rabuwa, da imani da aiki na ƙwarai. Ɗaya bai iya zama rayuwa ba tare da ɗaya ba, kamar yadda kifi bai rayuwa sai da ruwa, ruwa ma in ba kifi a cikinsa shi ma ba za a taɓa samu ba. To haka imani yake da aiki na ƙwarai. Sai malai cewa annal iman, kuma shi imani, ga abin da ya sa na sa muka dawo bayan an bai ci haka da can sai dai mu fahimci gaba ɗaya. Wa annal iman, kuma ayoyin nan sunan shemu cewa lallai imani ishtarata fihi al-amal salih, an shar'anta cewa imani ba zai taɓa yin amfani ba sai akwai aiki na ƙwarai. Menene sharaɗi? Shine abin da idan babu shi abin da ake nema ba zai samu ba. Misali, yanzu mutum ya fita ya alola, ya zo zai kabbarta sallah sai ya fitar da iska. Shin wannan ruwan da ke jikin shi a jike na alola zai wadatar da shi ya sallah? Me zai yi? Dole je sake alola, saboda sharaɗi ne sallah ba za ta amsu ba sai da alola. Kuma alola ba shi ne kawai a ga jikinka a jike ba, a'a, sai ya cika wasu ƙa'idoji. To shine sharaɗi. Imani ba zai taɓa amfanan mutum ba sai idan akwai aiki na ƙwarai. Hakanan duk kyawun aiki in kuma ba don Allah aka yi da yadda Allah ya koyar ba, to shi ma ba zai amfani ba. Za ku ji zai kawo dalilan da za su bayyana mana haka a sarari a gaba. Malai ce kadhalika al'amalu salih, hakanan shi ma aiki na ƙwarai, isturita fihi al-iman, an shar'anta sai da imani yake amsuwa. Ka qaulihi, kaman faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, faman ya'mal min as-salihati, to duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai. Kun tuna ma'anan aiki na ƙwarai ko? Mutum ya aiki don Allah kuma a bisa shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ya haka, in ji Allah ta'ala, wa huwa mu'min, alhalin yana mai imani. Kaga sai dai ka ce wa huwa mu'min, alhalin yana mai imani.
Bi ma'ana in bai da imani ba da shi nake magana ba, in ji ni Allah. Allah ta'ala ce fala kufrana li sa'ihi, to babu musantawa a aikinsa, aljanna ce zai same ta. Za a zo lokacin da za a ce da shi inna hadha kana lakum jaza'a wa kana sa'yukum mashkura. Mala ya ce wa qaulihi, da kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha, duk wanda ya aiki na ƙwarai, sawa'un namiji ne ko mace, wa huwa mu'min, alhalin yana mai imani. Nan ne za ku yi ta kula, can ya ce huwa mu'min, nan ma ya ƙara cewa wa huwa mu'min. Ga aiki ya ce alhalin yana mai imani. Allah ta'ala ya ce to a duniyan nan ba zai taɓe ba, saboda me? Falanuhiyannahu hayatan tayyiba, za mu raya shi rayuwa mai tsarki. Ina ma'anar rayuwar mai tsarki? A wani wurin hadisi ya zo ya fassara wani ɓangare na wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake yin abin da Allah yake so, zan zamto jinsa da yake ji da shi, ganinsa da yake gani da shi, hannunsa da yake damƙa da shi, ƙafafuwansa da yake takawa da su. Bi ma'ana ba zan sa mishi sha'awan jin laifin da ake da kunni ba balle rinƙai, ba zan sa masa sha'awan laifin da ake da ido ba ballantana ya mutu yana yi, ba zan ba shi daman ya taka ya je inda ni zan yi fushi da shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshe sai da Allah ya ce wallahi, Allah ya rantsuwa ya ce idan ya nemi taimako na sai na taimake shi, kowane ne wannan, mace ce ko namiji. Sannan in ya nemi kariya na sai na kare shi, in ya roƙe ni wani abu sai na bashi. To shi a mumini zaka ga shi duk ko ya shiga jarabawa sai kaga jarabawan shi mai tsafta ne, ba kamar na wanda yake ba mumini ba, ba kamar wanda yake ba mumini ba. Akwai wata mata a nan lokacin kasu, kafin a maida ita kasu lokacin asibiti ko wannan general hospital ɗin nan, kafin a fara yin kasu a wurin, mahaifiyarmu ba ta da lafiya, mun taɓa zuwa asibiti tare da ita lokacin. Wallahi wata mata ne babban ɗanta ya rasu, da hijabinta da niƙabinta da safa a ƙafanta, ta bi gado gadon mutane tana musu sallama, Allah ya tashi kafaɗin naku cikin aminci, mu ma mun gode da yadda aka yi da namu, ku sa shi addu'a. Wallahi ni na ga wannan da ido na, ba wani ya faɗa mu. Matan nan haka ta fita, sauran kayan da suka rage na asibiti wanda suke amfani da su wanda ya saura, haka ta bi sai da ta raba ma mutane tas cikin natsuwa, malam, da natsuwa tsab, haka aka ɗauki gawan nan aka fita da shi, kuma tana ƙwalla, ba wai ka san ran innal qalba la yahzan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To amma control na ka iya tsayawa inda Allah yake so a duniya da lokacin fitar rai, to sai ka yi masa aiki ake samu. Hadisin Albara bin Azib, malam zai kawo wani yankin shi na ƙarshe in har lokaci ya kai mu zuwa gaban a yau. Za ku ji hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yadda za a yi ma mutum tambayan kabari, da yadda zai amsa in mumini ne, da yadda za a damai da rai, da yadda zai kwanta a kabari kafin tashin alkiyama. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin kawo gaban yadda abin ke faruwa. Akwai gaban da zaka ji ya ce fa hina idhin yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit. A wannan gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imaninka ne da aikinka na ƙwarai kadai zai ba mutum mafita. Allah ka ba mu dacewa. Ku zo mu je. Man Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falanuhiyannahu hayatan tayyiba, duk wanda ya kasance aiki na ƙwarai yi kuma imani, mumini ne, mace ce ko namiji, to za mu raya shi rayuwa mai tsarki. Wannan a duniya kenan. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. A ranan haduwan mu da shi kuwa, wala najziyannahum, kuma za mu saka musu ajrahum da ladansu, bi ahsani ma kanu ya'malun, na mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa. Kaga an samu imani, an samu aiki. Wa qawluhu, da faɗin Allah azza wa jalla mai girma da buwaya da yake cewa wa man arada al-akhirah, duk wanda yayi nufin lahira, bi ma'ana da ayyukansa, duk wanda ya zamto ninyansa shine yardan Allah, wa sa'alaha sa'ayaha, yayi aiki irin nata domin ta. Kun ga an maganan aiki a nan. Su aiki da mene dama muka ce suke ake gwamawa da imani. To shi na gaba sai ya ce wa huwa mu'min, alhalin yana mumini, fa'ula'ika, to irin waɗannan mutane maza ne su ko mata, kana sa'yuhum mashkura, aikinsu da ƙoƙarinsu ya kasance mashkuran, abun godewa, bi ma'ana za su samu rahaman Allah da shi. To shine sai malam gaban da za mu tashi kenan ko?
Wa kadhalika shurita lil imani al amalu salih. Kamar yadda muka ji an shar'anta ma aiki na ƙwarai ya zamto akwai imani, to kamar haka aka shar'anta imanin shi ma sai an haɗa shi da aiki na ƙwarai. Shi ma Allah ta'ala ya faɗa cikin suratu Taha aya ta 75, ya ce wa man ya'tihi mu'minan, duk wanda ya zo ma Allah ya zama ya yi aiki nagari, qad amila salihati, wanda ya zo ma Allah subhanahu wataala ran alkiyama, qad amila salihati, ya zama ya yi aiki na ƙwarai, fa ulaika lahumud darajatul ula, to waɗannan suna da darajoji waɗanda suke maɗaukaka. Bi ma'ana ni'imar ma da mumini zai samu ba zai faɗa a nan gidan duniya ba, suna dai da matsayi a wurin Allah. Ya matsayin yake, ido ba zai iya suranta, ba zai iya ganin irinsa ba, zuciya ba za ta iya siffantawa ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce inna fil jannati ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala ma la khatara ala qalbi basharin. A aljanna akwai nau'in ni'iman da ido bai taba gani ba, ko a AI ɗin nan kuwa, ko da GP wane ne ɗin nan ka shiga da sigi wake tafasa duniya da shi, duk ka gama kirkire-kirkirenka, idan ka dai ba zai taba ganin irin abin da aljanna ta tanada ba. Shine faɗin Allah ta'ala, wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Malan da Allah subhanahu wa ta'ala fa ya halicci aljanna, hadithi na nan in ka duba farkon suratul mu'minun, ko dai hadisi Imam al-Qurtubi ko Imam tabari, na mance wanne ne cikin su. Allah ta'ala ce ma aljanna ta kallimi, yi magana, yi comment, mai recommendation ɗinki game da kanki. Sai ta ce qad aflahal mu'minun. Allah ba zan iya cewa komai ba, mumine kawai sun rabauta, in sun zo sa game kai a cikina. Tunda dan Allah wannan ba zai sa kai haƙuri ka bi Allah ba, zai sa ka haƙuri. Kuma da abin da ka samu in ka tuna akwai wannan, sai ka ga za ka iya ba da wannan dan ka samu wancan. Shine amfanin. To Allah ya datar da mu. Malai ce wa ayatin kathira, an samu ayoyi dai masu yawa sun zo suna nuna asalin wato cewa sharaɗi ne sai imani ya haɗu da aiki. Daga cikinsu akwai faɗin Allah ta'ala, innal ladhina amanu wa amilus salihati, lallai waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai. In mun ɗauki wannan ayan a matsayin ta ce ta suratu Maryam, a gaba Allah ce sai ya ja'alu lahumur rahmanu wudda. Ko ku duba wani fa'ida a nan, duk wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, Allah subhanahu wataala zai sa musu karɓuwa da soyayya a doron ƙasa. Duk kusa wani mumini in kana kamantawa a ɓoye, sai Allah ya sa ma nagar sonka a cikin ransu, kuma sai sun rinka ma fata alkhairi. Kai wani ma kila shi zai roki Allah, Allah ya maka rahama ba aikinka ba, abin da ya janyo maka wannan imanin da aiki na ƙwarai da kai. Kuma kaga Allah ta'ala sai ce wudda, bai ce mahabba ba, saboda akwai mahabba soyayya ko akwai kuma wudda mawadda daga sunan Allah ne na alwadud. Akwai abdulwadud aiko, akwai waɗannan sunayen. Menene ma'anan alwadud? Mawadda shine soyayyen da akwai tausayi a ciki. Ita mahabba zai iwa kana son mutum saboda kuɗi ne, ran da ya zama talaka mutane za su watse. Ra'aytun nasa qad zahabu ila man indahu zahabun, na ga mutane da wane ke da kuɗi sun tare wurin shi. Wa man la indahu zahabun, wanda bai da shi ko fa anhu nasu qad zahabu, na ga duk mutane sun watse sun bar shi. Kuma kowa ya yadda haka duniya take, ba wai a Najeriya ba, duk duniya haka take. Lokacin da mutum ke da wani dama a rayuwa, to zaka ga kowa na so ya jingina da shi. Daman na sauka ko ta subuce kuma zaka ga mutane duk za su ja baya. Kuma haka ɗabi'ansa yake, ko sun ki ko sun so haka za su yi. To amma mawadda ita wata soyayya ne wanda take tare da tausayi a cikinta. Ko ya mutum yake za ka amshe shi, kuma za ka yadda ka tsaya da shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya zo da maganan auratayya sai ya nuna kar a yi auren da ba wannan irin soyayyan a cikinsa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan ko litaskunu ilaiha. Yana daga cikin ayoyin Allah subhanahu wataala da ya sanya matanku daga gare ku. Annabi Adam alaihi salam an cire Hawwa'u daga gare sa, mun san wannan. Waja'ala bainakum, sai Allah ya sanya tsakaninku, sai ce me? Mawaddatan, sai bai ce mahabbatan ba. Kun fahimta? Saboda shi aure ana so ne in so samu ne in an yi shekara ƙara jin wani abu na matsala har abada. Shi ne asali abin da shari'a ta so, sai dai in bayan da aka iya.
To wannan mawadda ɗin kuma iyayenmu duk za su fi kowa sanin wannan. Sau daga lokacin da aka daɗe ana taron, sai ka ji abin da ma kake da kake ƙyashi yanzu kana yin shi ba tare da ka damu ba. Ka sallama, ta sallama, za ku zauna tare, za ku rayu tare, za ku mutu tare, kuna fatan ku tashi tare cikin aminci. To shine nan da Allah ya ce sai ya ja'alu lahumur rahmanu wudda, abi ma'ana Allah zai sanya musu soyayya wanda ke da tausayi a ciki. Kaga in Allah ya so su so mai tausayi, rahama zai musu. Idan mutane suka so su so mai tausayi, ba za su cutar da su ba, dukkan su fa'ida ne. To sannan sai ya ce illal ladina amanu wa amilus salihat, face waɗanda suka yi imani. Kun ga an faɗi imani kuma aka ɗora aka ce wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai. Ita kuma wannan ayan ina ga ta suratul asr ce ko? Da Allah ta'ala ce wal asr, ina rantsuwa da me? Zamani. Haka galibi ake fassara shi, amma an ka bi asalin tafsirin yana ɗaukar lokacin sallar la'asar, shine asalin abin da zai fassara ayan daidai wa daidanta, tare da cewa zamanin shi ma ya shiga cikin lokacin la'asar ɗin, amma kai tsaye lokacin la'asar Allah ke nufi. Innal insana lafi khusrin, haka Sheikh Salih Al-Usaimi ya faɗa, yayi sharhi mai faɗi a kansa, kuma kun duba za ku gamsu da bayanansa. Illal ladina amanu, innal insana lafi khusrin, lallai dan adam yana cikin asara. Sai ce illal ladina amanu, to gaciya kenan, istithna'i, istithna'i ko? Sai Allah ya to gaciya ya cire, ya ce banda duk asaran nan da za a yi a duniya ko a lahira, banda wanda ya yi imani sannan ya yi aiki na ƙwarai. To wani zai ce ai mutum gashi da imani amma kuma ba lafiya ko ba dukiya, ga wani kuma yana ta saban Allah, yana ta yinda yake. A'a, to in ka zo ka sirka, akwai wani gishiri da ka rasa abincin imanin ka, shi yasa baka ji zaƙin imanin ba. Gishirin shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair, idza asabathu menene sarra shakara fa kana khairan la, wa idza asabathu dharra sabara fa kana khairan la. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abun burgewa kamar rayuwar mumini, ba abun ban mamaki kamar rayuwar mumini. Shine kadai mutumin da idan abun farin ciki ya same shi sai ya gode ma Allah, sai wanne ya zama alkhairi a gare shi, ni'ima kan ni'ima. Ya ce idan kuma jarabawa ta same shi, saboda har wanda suka fi mumini imani su ne annabawa, jarabawa tana safansu. Ashaddun nasu bala'an al'anbiya thumma al'amsal fal amsal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda Allah ya fi ƙwanƙwasa imaninsu, ya ji ƙwarin imaninsu na gaske, su ne annabawa. Sannan gwargwadon imaninka gwargwadon jarabawanka. Allah kar ka jarabe mu da abin da ba za mu iya ba. Wanda ma ke cikin jarabawan Allah ka yaye mishi. To shine Allah ta'ala ya ce sai wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Ku zo mu je kar mu tsawaita da yawa. Wal sannan Allah ta'ala ya ce wallazina amanu wa amilus salihat, lalle waɗanda kuma suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Ku duba farkon ayoyin nan guda uku. Na farko ta fara da inna, kaga taukidi, tabbatarwa. Na biyu ta ce illa, ta zaɓe, ta cire zare daga abawa. Na uku Allah ya ce wallazina, da waɗanda, ya nuna abun na da yawan da ba zai ƙare ba, ko yaushe za ku yi imani to akwai aljannan da za a ba ku. Allah ka ba mu aljanna ya Allah. To mala ya ce fa idza kana indal insani amalun salih, ya gama duk waɗancan bayanan. Idan ya kasance mutum yana da wani aiki na ƙwarai a tare da shi, walaysa fi qalbihi i'tiqadun haqqun, ko amma sai aka samu matsala a zuciyarsa babu i'tiqad. I'tiqad shine abin da ake ce ma aqida ko? Zaka ji ana cewa littattafan aqida, littattafan tauhidi. Wani zai ce to menene tauhidin, menene aqida, mu ba mu gane ba. Ko kuma ya ce duk abu ɗaya ne? A'a, bambancin su shine tauhidi duk abin da ake kaɗaita Allah da shi na bauta, waɗanda yana iya shafan ayyuka da sauransu, kamar su sallah da waye da makamantansu, duk Allah ake ma, su azumi, su aikin hajji. To amma in ka ji an ce aqida, ibada ce gaba ɗaya ta zuci, wanda ake so ka ƙudirce a ranka, ka mutu da shi, a tashe ka da shi ran alkiyama. Shi ne wannan hadithin mala'ika Jibril ɗin da ya zo da abubuwa guda shida: an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Shine duk magana aqida kan wannan hadisin ya ɗoro. Ana so ka yadda akwai Allah, ka yadda da littattafansa, ka yadda akwai mala'iku, ka yadda ya saukar da littafi kafin Ƙur'ani, kuma zuwan Ƙur'ani ya shafa sauran. Ka yadda ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu manzannin, amma zuwan shi ya shafe hukuncin waɗancan.
Ka yadda akwai wata rana da take zuwa, sunanta ranar alkiyama. Kafin ita ba a kamanta ba, daga ita ba a sake maimaita ta. Kuma ka yadda a rayuwa zuma ne da maɗaci. Wa an tumina bil qadri khairihi wa sharrihi. In yau an ji daɗi, wa annahu huwa adhaka wa abka. Gobe fa za a iya yin kwalla, duk ayi haƙuri, za a wuce. Duniya ne, da an je aljanna an manta. La yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lugub. Allah ka kai mu aljanna cikin aminci, ka kuma gafarta mu wanda suka riga mu. To malai ce idan ya zamana a zuciyar mutum laysa fi qalbi i'tiqadun haqqun, ba abun kudurcewa na gaskiya. Saboda akwai wanda sun kudurce wani abun amma ba gaskiya ba ne, kamar wanda ya kudurce Allah na da ɗa, kamar wanda ya kudurce Trinity, Allah da Allah Uba, Allah Ruhi. Kaga wannan baya cikin aqidar. Ina fata an fahimci wannan. Mai zamto ta kudurce abu mai kyau na gaskiya, wa imanin sahih, da kuma ingantaccen imani. Ingantaccen imani, Allah subhanahu wataala ya daidaita kan al'arshi. Ar-Rahmanu ala al'arshi stawa, shi da kanshi ya faɗa. Allah na ko ina, bai ce ba ne na ko ina ba, ya ce na kan al'arshi, amma iliminsa na ko ina, mun yarda. Kaga wannan imani ne ingantacce. To duk in har ya zamana a zuciyar mutum ba wannan itikadin, ba ingantaccen imani, to la yanfa'uhu amalun, kowane irin aiki zai fa, aikin nan ba zai amfane shi ba. Sai malaye ma zai kawo aya saboda ka san ba faɗinsa ba ne, faɗin Allah ne. Ya ce ƙala azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya da kansa ya ce, wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Wanda wa man yakfur bil iman, duk kuwa wanda ya kafirce ma imani, haƙiƙa aikinsa ya rushe, kuma a ranar lahira yana cikin asararrun mutane. Allah ka tsare mu. Sai ya ce wa idza kana indal insani imanun, haka nan idan ya kasance a tare da mutum an samu yana da imani, walakinahu laysa ya'malu shay'an, amma fa bai aikin komai wanda musulunci ya dora mishi. Shi dai na amsa sunan musulmi, ba zai sallah ba, ba zai azumi ba in Ramadan ta zo, yana dukiya ba zai ba da zakka ba, ba kuma zai je aikin haji ba. La ilaha illallah ya faɗe ta, amma bai ma san me take ta kunsa ba, me take hana shi, me take sa shi ba, abin da ya shafe shi. Kun sa akwai irin waɗannan da yawa ko ana sa, ko in ce ana samu da yawa ko ba yawa ban sani ba, tunda ban san gaibu ba, amma dai ana samu, tunda kana cin karo da wasu suna aikata kuma suna gaya maka. Na san wanda kwata-kwata shi bai ma sallah a rayuwar shi, yi sallah, kuma sunan shi suna ne mai kyau, daga cikin ma sunayen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya fi son sunayen a doron ƙasa. Shi yasa Allah ta'ala shi kaɗai ne ke da al-asma'ul husna. Mu muna da asma, muna da sunaye, amma ba lallai zama al-husna ba, saboda shi Allah ta'ala duk sunansa ya dace da siffansa, aikinsa ya dace da sunansa. Amma haka ya samu ɗan adam da suna mara kyau da aiki mai kyau, ko kuma da suna mai kyau amma aiki mara kyau. To in aka samu mutum musulmi, gashi ya yi imani a zuci, yana jin ya yadda, amma fa duk abin da Allah ya ce a yi ba zai yi ba. Walaysa indahu ayyu amalin, a tare da shi ba wani aiki da yake yi na bautan Allah. Fa hadha aidan laysa min ahli islam, haka da wannan shi ma bai daga cikin waɗanda suke ma'abota musulunci, irin musuluncin da Allah yake so musulmi ya zo masa da shi. Kuma kun san duk wanda ya mutu a irin haka yana cikin hatsari, dan ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mala ya ce dalili shine li anna ahlal islam, domin duk ma'abota musulunci, Allah ka sa muna ciki, wal iman, da imani, humul ladina amanu, su ne mutanen da zaka ga na farko dai sun yi imani, wa amilu salihati, sannan suna aiki tukuru don su samu aljanna. An fahimta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shine Allah ta'ala ce da shi inna fatahna laka fathan mubina ba? Mun maka lalle, mun maka budi, budi mabayyani. Allah ta'ala ya ce mun maka haka ne liyaghfirallahu laka ma taqaddama min dhanbik. In ma a ranka kana jin kaikayin kaman ko ka taɓa min laifi ne Allah, to mun gafarta laifin na baya. Wa ma ta'akhkhara, kai a gaba ma in kana so kai laifin, garanti kai an yafe ma. In ka ji Allah ta'ala ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan akan wani mutum, kamar yadda ya faɗa akan Usman bin Affan radiyallahu an, ya ce daga yau Sayyidina Usman ya aikata duk abin da ya ga dama, ku sani Allah ya gafarta mai. In ka ji Allah ya faɗi wannan akan mutum, to ya riga ya sai ya bashi tsarkin zuciyar da ba zai ma taɓa sha'awan saɓon ba ne ballantana yayi. Ina fata mun fahimci wannan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya samu wannan yabo daga Allah, amma tare da haka sai gashi yana sallan dare har kafan shi na kumbura.
Kamar yadda ya zo a hadisin na Aisha ko Ummu na Hafsa radiyallahu anha. Har na Aisha ta tausaya mishi, ta ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafafuwa na kumbura, ido na kuka. Abbas ko Abdullahi bin Abbas yake cewa ya rinka kuka, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na kuka a sallan dare, sai da hawayen shi ya jika gemunsa, sai da gemunsa ya jika har ya jika cinyansa ko kirjinsa da hawaye. Ta ce, ka ɗan sausauta ma kanka mana, ba kai ne Allah ya ce maka inna fatahna laka fathan mubina ba? Ya ce, wallahi ne ne. Ta ce, to kaɗan manzo Allah a daidaita lamarin, kaga shekaru sun kai fa, a rinka duba siga da hawan. Shine lissafin ko? Shine ce kaga stress ɗin nan fa sai a hankali, a ɗan rinka zuwa Murtala Square, giwa ma ya gudu, mun daina zuwa mu yanzu, ko tsoro yake ka tsitsince mu oho. So haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, shin bana kasance bawa mai gode ma Allah ba? Godiya ne kafa ke kumbura. Kai wallahi ummuna Hafsa sai da ta ce ita ta ga kafan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsage saboda sallan dare, kafansa sai da tefaso na sallan dare. Mu ko fuskan mu irin idan mu irin fuskan mu, duk Oriflame ma muke shafa wakila. A gani kowa sumul sumul. To idan har annabi zai aiki, Sayyidina Abubakar shi fa a rana ɗaya aka yi masa alkawarin aljanna so takwas ba, so takwas. Sanda za a yi mai bisharan ta takwas ɗin ma cewa aka yi akwai wanda za su shiga aljanna ba za su shiga ta kofan kaza, ta kofan kaza, ta kofan kaza. Ya ɗaga hannu ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya, ya ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za a iya samun mutum ɗaya wanda zai iya aikin da zai shiga duk ta ƙofofin nan a kira shi na aljanna? Sai ya ce, Allah ya sanar da ni kai ɗin nan kana cikinsu. To amma ku ji abin ban mamaki da ban sha'awa. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, aiki aka haɗu za a yi da shi a matsayin shi na khalifatu rasulillah. Kun san duk duniya shi kaɗai ke da wannan suna. Duk wani wanda ya mulki a baya, ya yi shugabanci a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai dai a ce da shi amirul muminin. Hatta Sayyidina Umar amirul muminin ne. Shi kadai Sayyidina Abubakar ne ke khalifatu rasulillah, khalifan yanda ake jingina Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah kai tsaye a ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To Sayyidina Abubakar ne kadai ke da matsayin khalifatu rasulillah. Sabai suka ce mai, duk fa duniya ba mai matsayin nan sai kai. Alkawarin aljanna so takwas ya Ababakarin. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi ya ce mishi, a yau ka ziyarci mara lafiya ne? Ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne bai da lafiya sai na duba shi. Ce mala'ika ya zo ya ce an ce in gaya maka dan aljanna. Suka da an jima ya ce da shi, a yau ka yi jana'iza ne? Ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai da wane ya rasu da ni aka yi sallah. Ya ce mala'ika ya sake dawa ce a gaya maka kai dan aljanna ne. Suka da an jima ya ce da shi, a yau ka yi sadaka ne? Ya ce, manzo Allah, ba yawa, abu kaza ne. Ya ce an sake aiko an ce in gaya maka kai dan aljanna ne. Wane ne na huɗu? Mun faɗi janaza ko da binta, yau azumi. Suka haɗu ya ce da shi, azumi kake ne? Ya ce ana ɗan taɓa taɗawu'i ne. Ya ce an aiko na an ce in gaya maka kai ɗan aljanna ne. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama faɗa mishi na ƙarshen, sai ya ce, to Allah ya ce in sanar da al'ummata ba wani mutum ɗaya wanda zai dace da waɗannan abubuwa guda huɗu a rana ɗaya face sai Allah ya bashi aljanna, kowane ne shi har a tashi alkiyama. Yau wani ya rasu, ai sallah da kai, a raka shi da kai. Yanzu fa mu akwai mutumin dan ka gaya mai rasuwa sai ya zage ka. Wallahi muna yara a Zaria, na san dattijan da dama yana dingina sanda, in za ka gaya mai mutuwa sai dai ka je bakin zaure ka ce, baba, an ce a gaya maka Allah ya ma wani, sai ka danna da gudu, don wallahi sai ka ga itacen shi, wallahi jifa yake da sanda. An za a gaya mai mutuwa ma taro ake a ga wani irin jifa zai bai san ji. Haka dan adam yake, ba laifin shi ba ne. An fahimci wannan? To mutum ya bi, ya sallata, ya bi, ya zamto a ranan yana azumi, ya haɗa ya ziyarci mara lafiya, kuma ya sadaka, abu huɗu kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce majtama'na fi imri'in, ba wani mutum ɗaya da zai haɗa waɗannan ayyukan ya dace ya yi su a rana ɗaya, ba yau yayi gobe ya ɗaya jibi, a rana ɗaya, ya ce illa da khalal janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce face Allah ya ce sai mutum ya shiga aljanna. Ya Allah ka ba mu aljanna. To ku zo mu je. Su musalla shi kenan. Su mata ba sa raka janaza, amma suna yin sallan gawa.
An fahimci magana? Suna iya yin sallan gawa nau'i biyu. Ɗaya, ana iya shigar musu da gawan ko kafin a fitar da ita su zo su yi masa sallah, shi ma kuma ba sallah mai liman za su yi ba. Ai sun sai kaifiyan da yadda ake sallan. Farko suratul Fatiha, na biyu salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, salatul Ibrahimiyya, na uku roƙa ma mamaci gafara. Daga nan in sun sallama a kabbara ta huɗu yayi, in sun ƙara da roƙan ma wasu mamata gafara shi ma yayi, kamar yadda wasu malaman suke faɗi. So in za su iya wannan, a ce an ba su minti 15 ko 20 su gama, za a fita kafin ma za su gama kimtsi, za su iya yin nan shi kenan. Sannan za a iya a yi sallah maza na gaba, su suna baya, da tazara a tsakani, idan har zai zamto babu cakuɗeɗeniya ko zai haifar da fitina. An fahimci wannan? Duk wanda aka yi ba matsala ba ne, amma raka gawa makabarta shine wanda ba za su yi ba. Sai dai suna iya ziyartar makabarta lokaci bayan lokaci, amma kar su mai da shi ɗabi'ansu. Shine abin da musulunci ya hana. Wallahu alam. Na amsa maka ko? To kaka ƙara tsayi da ni sai in an tsaya. Mala ya ce amrani mutalazimani, imani da aiki na ƙwarai wasu abubuwa ne, al'amura ne guda biyu, mutalazimani, wanda a koyaushe suna tare da juna. Shine ma'anan mutalaziman, ba sa rabuwa ko da yaushe. In dai ana so a tsira, to sai an haɗa imani da aiki. Imanun wa amalin, kun gani ko? Ya ce imani ne da aiki. Iqrarun, shi imani wani tabbatarwa ne na zuci, tantawi alaihi alqulub, wanda zukata suke kunshe da shi. Duk zukatanmu yanzu ba wanda ya sa abin da ke zuciyan wani sai Allah. To ana so ka zuciyanka ta kunshe abin da Allah ya ce a kunshe ɗin nan, wanda muka faɗa wancan hadisi din, wanda sakamakon kimtsa wannan imanin a zuciyanka ne, yuthmiru a'malan, sai wannan abin da ka kunsa ka kunshe a zuciyanka, yuthmiru a'malan, sai ya haifar da ayyuka, waɗanda waɗannan ayyukan tazharu alal jawarih, su za a rinka gani a gaban mutum. Da aka ga wani da an ce Juma'a ne, tun 8:30 ya tafi masallaci, wani 9, wani kaza. Inda bai dada abin da ke wurin Allah ba, ba zai je wannan dogon jiran ba. Kun fahimci magana? Wani shi kuma za ka ga in ya zo minti 3 liman bai zo, sai ce ku ba ku rubuta lokacin liman ba ne? Amma ban ya je gidan mai, za a ce an fa ƙara farashi, lita yanzu 1300 ne da 70 ne ma nan gidan, ba da 50 ɗin ba. Sai ce Abuja za ni ba zan jira. A ce ba a fa sauke ba, bambancin ₦5 ɗin nan ta litan mai, sai wani ya kwana a layi. Ya ce ai zan yi lodi ne daga Katsina zuwa kaza zuwa kaza, da haka yana son gidan mai mai sauƙi, sai je kafa mota kuma ya kwana a wurin. Amma in liman ya ƙara minti 3 bai wasa ba, to shi kenan, har sai a iya sa ma liman suna saboda wannan. Duk da ba muna kira zuwa ga limamai su rinka tsawaita sallah ba ne, ba shi daga cikin sunna tsawaita sallah da zai rinka cutar da mamu. Ina fata mun gane. Amma dai ina kira ne zuwa ga mazamto masu tarbiyya. Allah ya taimake mu. Mala ya ce to wannan ƙudurin da mutum zai yi a zuci da zai haifar masa da ayyuka na gabbai, mun fahimce shi ne kama ƙala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a cikin hadisin Imam Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala, shine ku saurara, ku ba da hankalin ku wuri ɗaya. In Balarabe ce ala, to haka yake nufi, attention kenan ko kowa ya natse ka hankalinsa gu ɗaya. Wa inna, ga harfin littaukid, kuma tabbas ko shakka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ba na yi, ku kiyaye don kar abin ya suɓuce muku. Fil jasadi, a cikin jikin duk wani mutum, mudghatan, akwai wata gudan tsoka. Idan aka ce mudgha, tsoka ce wadda kamar yadda ake yankan naman miyan tsoka, naman miya wanda za a iya sa shi a baki a taune, shine Balarabe ke ce mudgha, naman da bai wuce a taune shi a baki ba. Ya ce akwai wata tsoka, idan salahat, idan ta gyaru ta kyau, salahal jasadu kulluhu, dukkan jiki zai yi kyau. Allah ka sa mu dace. Wa idha fasadat, idan ko ta lalace, fasadal jasadu kulluhu, dukkan jiki ya lalace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ala, ku sake bani hankalin ku saboda wannan tsokar tana da wuyan sha'ani. Wa hiyal qalbu, ita ce zuciya. Kuma zaka fahimci haka, zaka ƙara imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga yadda Alqur'ani ya taho da maganan zuciyar nan. Idan Allah ya tashi yaban muminai a wani wurin, ba bai yaban komai nasu sai zukatansu. Alladhina amanu wa tatma'innu mene qulubuhum bi dhikrillah.
Da Allah ya jinjina imanin mumine, ce kuma zukatansu na natsuwa da ambatan Allah. Bai ce kawunansu ba, bai ce kafafuwansu ba, bai ce danginsu ba, bai ce kudadensu ba, bai ce kabilansu ba, bai ce kaza nasu ba, sai ce zukata. Bayan haka fa an fahimta, sai Allah ta'ala ya ƙara cewa ala, ni ma ku saurare ni, ni Allah, bi zikrillahi tatma'innu mene? Alqulub. Ya sake dawo da maganan zuciya akan muminai. Haka nan wanda suka ɓace zai musu azaba, ya faɗi dalilin, sai ya zargi zukatansu, ya ce fa inna hala ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Allah ya ce makantan ida ba makanta ba ne, makantan zuciya ita ce makanta, ita ce makantan da ke jama mutum matsala. Saboda shi makantan ido jarabawa ne. Kuma Annab sallallahu alaihi wasallam ma ya faɗa hadisi ingantacce ƙarara cewa Allah ta'ala ya ce duk wanda na jarabe shi da rashin gani ya haƙuri, to ina kunyar ran alkiyama ni Allah in haɗu da shi ba tare da ne masa gafara ba. Da haka Allah kar ka jarabe mu, amma wanda aka jarabe su Allah ka ba su haƙuri, ka sa su dace da wannan. Wani malami Abdulhamid Kishk, ɗan ƙasar Misira, ka san da shi da Malam Bin Baz duk ba su gani. Wata rana yawon mimbari yana wa'azi, kawai ce kai na ma gode ma Allah da yi ni makaho a Misira. Aka ce subhanallah ya shek, me yasa? Ya ce saboda mata tsirara, duk yanda nake ta ji ana, ya ce ban gani ba balle a tambaye ni. Ka ga nashi ko? Akwai wani bidiyo, Malam Ibrahim ka nemo mana shi, akwai wa'azi a ciki. Wani yaro ne dan yawwa, Allah ya ma albarka. Mu je zuwa wata rana kai zaka karanta littafin ai insha Allah. Wani yaro ne ƙarami, matashi ne, ina ga ba zai wuce shekara irin 12 ba. Wani malami a Saudi yake tattauna da shi, bidiyo ne, ya kamata ka duba mana bidiyon na za gano shi. Yaron yana haddan Qur'ani ko baya gani. Malami ya zo yana hira da shi, yake tambayan shi, ya ce me ya fi damunka a rayuwa? Ya ce malami na da nake haddan Qur'ani a wurin shi yana da kaushin hali, bai da tausayi. Ya ce in na tashi zan je wurin shi koyo karatu, mahaifina na jin tsoron kada in fita in bige da wani abu ko in fada ma mota ko wani abu, amma saboda ina son Qur'ani nakan je wurin shi. Ya ce amma sai ya ajiye ni ya ƙi kula ni, ko in ya ƙara min zan iya haddace ayoyi da yawa sai ya ƙara min ɗan kaɗan ya bar ni. Ya ce in ya tsawaita min lokacin, abin da ya fi bakanta min rai, in na dawo gida lokacin da nake yin game na wasa ya ƙure, shi kenan sai in rasa yin wasa na na ranar, shine bakin cikin shi da yake yaro ne. Sai malam ya ce mishi an ce mun kuma kai champion ne, ya ɗan kwantar mai da hankali. To sai wata magana da ta girgiza kowa, sai da malamin sai da ta sa shi kuka shi kanshi. Ya ce mishi ni ba na roƙon Allah ya dawo min da ganina a duniya. Sai malamin ya ce me kace? Ya ce ba na roƙon Allah ya dawo min da ganina. Ya ce me yasa? Ya ce saboda ina so na je gaban Allah ya mun uzuri, ya tausaya mun, ya san bai ban gani ba, don haka ya mun gafara. Kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne ko? Allah ta'ala ya taimake mu. To mu shiga nan kaɗan, na ga muna da lokaci minti 20 ko sha nawa ne. Thamaratul ilmi salih wa atharuhu. Babi na biyu a littafin nan zai magana akan thamara. In an ce thamara shine ya samo asali daga kaman a shuka itaciya ta ‘ya'ya, kuma ‘ya'yan su kyau su daɗi, kamar mangwaro a ce ya nuna kuma irin in an sha yana kai yadda ya kamata. To shine, amma ana yana nufin kyakkyawan sakamako, kyakkyawan sakamakon da aiki na ƙwarai ke haifar ma bawa, sannan wa atharuhu da kuma gurbinsa. Saboda duk duniya ba abin da mutum zai mutu bai mutu ba ya ci gaba da amfana da shi sai aiki na ƙwarai, kamar yadda za mu ji a ciki. Mali ce wal amalu salihu, dan ku sani yan uwa, aiki na ƙwarai, thimaruhu, kyakkyawan sakamakonsa da ake samu mai yawa, wa atharuhu, da kyakkyawan gurbi da yake bari, alal abdi gabawa, fi duniyahu, tun a nan duniya, wa ukhrahu, da lahiransa, kathiratun jiddan, suna da yawan gaske. Kun fahimta? Suna da yawa. Zan yi misali da wani abu ɗaya da babanmu marigayi Alhaji Shehu Lawal Giwa, Allah ya ji kansa da rahama. Lokacin da muke buɗe makaranta da Malam Ibrahim, duk tare muka yi faɗi tashin buɗe makaranta. Muka je quality assurance ne ko ministry ne, za a zo ya mana wani screening mai azaban gaske malam. Da aka shiga da files ɗinmu, sai Allah ya sa file ɗin makarantar Malam Ibrahim ne a sama, sai suka ga Shehu Giwa Academy. Sai suka ce waye mai file ɗin nan ya shigo. Suna shigowa kuma sai suka ga kama.
Daraktan wurin da kansa ya miƙe ya ɗauki fayil ɗinmu ya kai aka yi signing, sai da aka gama mana komai sannan ya kira. Ya ce, ka ji abin da na zama a yau sanadiyar mahaifinku na zama. Kai ka san shi kafin lokacin? Ko yanzu ban jin ka tuna sunan shi. Ko yanzu sunan shi ba lallai ya tuna ba. To amma me ya janyo? Shekara 20, 30 baya shi wanda ya aikin bai san za a amfana da shi a wannan lokacin ba. To shi yasa ake so ka yi aiki mai kyau a ban ƙasa. Kuma in kai aiki mai kyau ɗin, ta inda Allah zai taho maka, abinda ma kake tsoro wanda ya sa ba za ka yi aiki mai kyau ɗin ba, ba zai iya samar maka abinda aiki mai kyau ɗin zai samar ba. Mu koma cikin Ƙur'ani a taƙaice ku ji abin da nake nufi. Suratul Kahfi, kissa Annabi Musa da Khidir. Wannan yaran waɗanda Annabi Musa suka gyara musu katanga, kun tuna kissan ko? Lokacin da za su gyara, ai Annabi Musa sai da ya ce ma Khidir, ya mutanen da ba su ba mu masauki ba, ba su ba mu abinci ba, kuma katangansu zai faɗi mana a fasa kowa ya rasa. To hell with them kenan. Ya kuma mu su munana mana mu mu gyara musu katanga. Da Allah ta'ala ya tashi ba da amsan dalilin da ya sa ya ce a gyara katangan, sai ce da su, wa ammal jidar. Kun ga wannan katanga da ku annabawa, ba fa shugaban ƙasa ba fa, ba minista ba, annabi aka sa ya gyara katanga malam. Annabi ba, ba annabi ba cikin ulul azmi minar rusul. Allah ta'ala ya ce dalilin da ya sa na ce ku gyara katangan nan, fa'ammal jidaru li gulamaini, katangan na wasu yara ne guda biyu, yatimaini, kuma dukkansu marayu ne. Kuma abin da ya sa ni Allah na am ɗana, barakallahu fik, kyauta ya kawo mu. Ya ce wannan katangan dalilin da ya sa na ce a gyara shi, kana abuhum wa kana abuhuma saliha, mahaifinsu ne mutumin kirki, mahaifinsu ne mutumin ƙwarai. Kaga shi mahaifinsa da yake aikin ƙwaran yarda Allah kaɗai yake nema, bai ma tsammanin hakan zai faru ba. To haka yake faruwa akan duk wani mutum, mace ko namiji. Allah ya taimake mu. Mu ji me malam ya ce. Ya ce wal ya'lamul mar, kuma kowane mutum ya sani, kalman almar'u ya ƙunshi mace da namiji. In kuka ji kalman almar'u tana nufin mace da namiji, duk tana aiki a kansu. To duk wani mutum, mace ko namiji, in dai musulmi ne, ya sani anna hadhihi duniya, lalle wannan duniyan da muke ciki, bima fiha, da duk abin da ke cikinta, min muta'in, na jin daɗi, wa ma fiha, da sauran abubuwan da ke ciki, min anwa'il manafi'i, na dukkan nau'ukan abubuwan amfani wanda duk mun san su, wa ma fiha, hakanan da abin da ke cikinta, kazalika har wa yau, min naslin, na tsatso, mutum ya bar tsatso ko ya bar zuriya ko ya bar dabbobi, ana ƙirga dabbobi a matsayin dukiya ga Larabawa ko, wa ma fiha min tijaratin, haka na abin da ke cikin duniya na kasuwanci nau'i daban-daban, lan yadkhula ma al-insani idha ghadar. Ga inda duk karatun ya kare. Lan yadkhula, ba za a taɓa shigar da mutum tare da waɗannan nau'in ni'iman da komai ba, in dai mutum ya riga rayuwa ta ƙare, idha ghadara, idan ya bar hadhihi alhaya, wannan rayuwa. Ba ka taɓa ganin an kai mutum, hatta rigar da za a kai mutum kabari da shi ita ce mafi arhan suturan da yake sawa a duniya, don har yau ana ba da sadakanta a masallaci. Haka ne ko ba haka ba ne? To duk wanda ya bar duniya ba zai tafi da waɗancan kayan ba. Idan ya zamana ya bar duniyan nan, wa udrija, udrija shine udkhila, kuma aka shigar da shi fil qabr, cikin kabari, min zalika shay'un, ba abin da zai tafi da shi ko mun kankantansa a cikin abin da ya tara a duniya. Bal, malai ce kai bar wannan maganan, ba ma wannan ba, lan yadkhula ma al insani fi qabrihi, babu wani abin da zai taba shiga da mutum tare da shi a kabarinsa, illa amaluhu, sai dai aikinsa, salihan kana aw sayyi'a, aikin nan mai kyau ne ko mara kyau ne. Wa qad jaa fi sahihaini, domin haƙiƙa hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim. A sahihaini da hadisin da ya zo a cikin su, to ayan Qur'ani ne kadai fi shi inganci a shari'ar musulunci. Ya zo a cikin waɗannan ingantattun littafai guda biyu, min hadisi Anas bin Malik, daga hadisin Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, qala, wannan sahabi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, yatba'ul mayyitu thalathatun, abubuwa uku suke bin duk mutumin da ya mutu zuwa kabarinsa. Duk wanda ya mutu abu uku ke masa rakiya zuwa makwancinsa. Fayarji uthnani, sai guda biyu su dawo, Wa yabqa ma'ahu wahidun, sai guda ɗaya ci gaba da wanzuwa tare da shi, shi wannan bai dawowa har aljanna ko ɗayan gidan, duk tare za su. Sai ya ce ga su a sarari don ku gane karatun, kar ku je ku yi kuskure. Na farko, yatba'uhu ahluhu, iyalansa za su bi shi, ko ba dangin shi ciki, duk wanda ya zo ya zama ahalinka domin dan kai ya zo. An fahimci wannan? Wa maluhu, hakanan dukiyansa, musamman in sunna za a yi gaske ko kai wasiya ka ce a dukiyarka za a yi maka likafani, yana daga cikin abin da ake so mutum a yi masa da shi. Wa amaluhu, to sai kuma ayyuka. Fayarji'u ahluhu, biyun da za su dawo ɗin nan na farko su ne iyalansa. Wa maluhu, hakanan dukiya za ta dawo. Za ka ga an cire zani an naɗe a ce a miƙa wannan a mai da shi gida, ya kuma zama na magada, za a zo a ƙirga da shi. Wa yabqa amaluhu, sai aikinsa ne zai ci gaba da zama tare da shi, zai wanzu a tare da shi. To sai mala ya ce wa ma'ana yabqa amaluhu, abinda ake nufi da aikinsa zai wanzu, ai abin nufi shine yadkhula ma'ahu fi qabrihi, zai shiga tare da shi a cikin kabarinsa. Da aka taɓa samun wanda ba aikinka ba ya zauna da kai? Babu. Dukiya ba za ta zauna ba, saboda ya ma zama almubazzaranci, shari'a ma bata yadda ba, ko mutane sun yadda, shari'a bata yadda ba. Hakanan ‘ya'ya da sauransu. Shi yasa a nan akwai daga cikin magabaci, Hatimul Asam, ɗalibi ne ga Shaqiqil Balkhi, dukkaninsu suna cikin magabata da aka san su da gudun duniya. Ɗayan malamin ke tambayan ɗalibin shi a Hatimul Asam ke Shaqiqil Balkhi ke tambayan Hatimul Asam, ya ce da shi, ka zauna da ni, wata ruwayan ta ce kusan shekara 30, wata ruwayan ta ce shekara 8, wata ta ce 80. Ya ce, me ka koya a duniya? Ya ce abubuwa takwas. Ya ce subhanallah, rayuwa duk ta ƙare zamanka da ni ba abin da ka koya sai abu takwas? Ya ce faɗe su na ji su. Sai ya ji wasu darussa ne wanda sun fi 1000. Na farkonsu ya ce nazartu ilan nas, na yi dubi, na yi hankaltu game da yadda mutane ke rayuwa. Fa'iza kulla shakhsin, sai na ga a rayuwa duk wani mutum lahu mahbub, yana da abin da yake so, yana da wani wanda yake so. Walakin idza wasala ila alqabr, sai dai duk ran da aka ce wanda yake so ɗin nan yau gashi ya riski kasan kabari, an ce Allah ya ji kansa, to faraqahu mahbubuhu, sai in ga wanda yake son na ya rabu da shi, shikenan. Zai kawo wani ibara a nan gaba ko hadisi da za ku ji duk zai bayanin wannan, zai gaske zai nuna maganarsa ya dace da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To abin da yasa na kawo wannan shine sai ya ce faja'altu mahbubi hasanati, sai na sa duk duniya ba abin da na fi so wanda ban yadda mai rikici balle mu bata da shi shine kyawawan ayyuka na. Su kam waɗannan ko saɓani ban so mu yi da su. Me yasa ya ce liyakuna ma'iya fil qabr? Saboda su kasance tare da ni a ran da zan kwanta a kabari na. To kun ga abin da ya kawo. To sai malam bayan ya kawo wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce amma waladul insan, kaga ɗa da mutum ya haifa, fala yadkhula ma'ahu fi qabrihi, ba zai shiga tare da shi a kabarinsa ba. Walau kana yuhibbu waliduhu, ko da ko ɗan nan yana son mahaifinsa duk irin son da yake masa, wa yukinnu lahu azimal mawadda, kuma yana jin tsananin soyayya a ransa na son mahaifin, duk da haka ba zai dai zauna da shi a kabari ba. Wa malul insan, hakanan dukiyan da Allah ya ba ɗan adam, mahma kathura, duk yanda dukiyan nan ta yawa ta taru, wa tanawwa'a, kuma ta nau'antu, a ce akwai filaye, akwai daloli, akwai riyals, akwai nerori, akwai gidaje, akwai man fetur, akwai kaza, akwai kaza, akwai investment wuri kaza, wuri kaza, lan yadkhula mal insani fi qabrihi, wallahi ba za su shiga kabari tare da mutum ba. Malai ce ba ni na faɗa ba. Walidha jaa fi hadithin akhar, wannan ne ya sa ma wani hadisin na daban bayan wancan da muka ji ya zo, wanda wannan hadisi rawahul Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya ruwaito shi fi Shu'abul Iman, cikin Shu'abul Iman, min hadisi Abi Huraira, wanda hadisi ne na Abdurrahman ibn Sakhrin, shine sunan Abu Huraira radiyallahu anhu. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, dan Allah yan uwa mu ji hadisin nan mu makan mu faɗa da shi. Yace lallai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mathalu ibn adama, misalin rayuwar ɗan adam, wa malihi, da alaƙansa da dukiyarsa, wa amalihi, da alaƙansa da aikinsa, mathalu rajulin, misalin mutum ne, lahu thalathu akhilla, yake da abokai guda uku. Amma kun ga akwai asdiqa ko nan da ya faɗi hulla, kalman Wannan hulla ɗin, irin ƙaunar da abokin bai mutuwa kawai, irin abokin da duk abin da ke ranka za ka iya juye mai, baka ko ƙaiƙayi a ranka. Ka san damuwarka damuwan shi ne, damuwan shi damuwarka ne. Ka san ana samun irin wannan a rayuwa. To ita ce hulla, mutumin da zai iya sacrificing dan kai ka samu, wanda ba zai cutar da kai ba, baka jin shakka a game da shi. To ita ce wannan, tafi wancan sadaka ɗin ƙarfi, saboda wancan kana iya ɓata mishi rai, gobe ma ya watsi da kai, canza ra'ayi ko ya abin nan. Amma shi wannan bai da zaɓi banda ya zauna da kai. Shine faɗin Allah ta'ala: al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin adu illa al-muttaqin. Kaga ɗanka, diyan da ɗanka yake, komai da ka ji zafin wani abu game da shi, ranka dai tana son shi. Haka iyayenka, haka kaza naka. To ya ce misalin mutumin da ke da mutane uku ne waɗanda suke ƙud da ƙud suke tare. Qala lahu ahaduhum, sai ɗaya daga cikin abokan nan nasa ya ce da shi: ana ma'aka ma dumta hayyan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, zai ce da shi, ni dai kam ina tare da kai, amma fa da sharaɗi, ma dumta hayyan, matukan kana raye. Kenan ran da ka bar duniya fa mun rabu. Fa idza mutu, amma idan na mutu, falasta minni, falasta minni wala ana mink, ba ni baka. Mutuwa na faruwa to ka sani mun rabu, kai ba ni, kai ba ni baka, shine dai fasara. Falidhalika maluhu, to wannan ita ce dukiyar mutum. Eh, fadhalika maluhu, me nace? Na'am, to na yi kuskure. Fadhalika maluhu, tuntuban harshe ne. Da haka wannan wanda yake cewa in kana raye muna tare, in ka rasu mun rabu, ita ce dukiyar mutum. Haka ne ko? Shi yasa ma ake raban gado ai. Kaga ta tabbata ba tashin ba, su an rabin kam. Qala al-akhar, sai ɗayan abokin ya ce, ana ma'aka, ni kam ina tare da kai. Fa idza balagta ila qabrika, amma fa duk da ka isa zuwa ga kabarinka aka ce yau rai halinsa, falasta minni, ka sani ba ni, walasta laka, kai ba na ba ne, ni ba naka ba ne, mun rabu kenan. Fa dhalika waladuhu, wannan kam shine dan mutum. In kana raye ɗanka ne, jikinka ma yake ci, jikinka yake sha. Kai ma kuma aka kai wani mataki rauni ya fara zuwa, shi ɗin musamman Allah ya sa mai albarka ne, to shi zai ɗawainiya, kuna nan dai tare. Haka ne ko? To amma fa da an ce mutuwa ta faru, to sai dai ka ji ana Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa an bar baya mai kyau, amma fa ba zai je gaba ba, shi baya zai yi. An fahimci wannan? To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qala al-akhar, sai aboki na ku ya ce, ana ma'aka, ni kam ina tare da kai, hayyan wa mayyita, kana raye da bayan mutuwa. Yace fa dhalika amaluhu, wannan shine aikin mutum. Sai ya tsaya ana. Me yake nufi? Mutum ya je ya gyara aikin shi ko kada ya gyara, ya rage nashi. Shine abin da hadisin ke nufi. Allah ka sa mu aiki mai kyau. Mala ya ce wali hadha naqala Ibn al-Qayyim, wannan ne ma sa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya ji kansa da rahama, ya cirato fi Rawdatil Muhibbin, a cikin wani littafin sa mai suna Rawdatil Muhibbin. Wannan littafin kakka rinka karanta shi da yawa saboda soyayyar da ke cikin sa ta yawa sai ta shagaltar da kai. Yace an ahadil hukama, an ciro daga cikin wanda daga cikin masu hikima, annahu su'ila, an tambaye shi. Ku ji tambayan nan: ayyul ashabi abarru, wane ne daga cikin abokai ya fi nagarta da da'a? Wani aboki ya fi kowane aboki nagarta da burgewa da da'a? Qala, sai ce al'amalu salih, ni kan ban ga aboki nagari kaman aiki na ƙwarai ba. Allahu akbar. Ya ce fal'amalu salihu, domin shi aiki na ƙwarai fa, sahibun, wani irin aboki ne, barun, mai tsananin nagarta, bi sahibihi, ga abokinsa. Wani aboki ne wanda in dai yana nan to ba a jin kunya. Wanzur hadhal bir, ya ce kai, suka ce malai ce kai dubi zuwa ga irin wannan nagarta, fi ahlikal ahwal, lokaci mafi wahala. Shine Balarabe ke nufi da ahlikal ahwal, lokaci mafi wahala. Kaza a nan ne abota ta fi tsada ko? Na'am. Wa ashadduha, kuma a yanayi wanda yake mafi tsanani, wa azamuha, mafi girma. Wanne ne? Ma'ana ka duba ka samu abokin da sanda za ka shiga lokaci mafi wahala, lokaci mafi tsanani, ka duba ka ga abokin nan. Kuma lokaci mafi girma, indama menene yudraju ko a yayin da za a shigar da mutum, yudrajul insan, za a shigar da mutum fi qabrihi, a kabarinsa. Da aka kai tanajin abokin da sanda za ku shiga, to abokin nan na kirki ne. Malai ce wannan fafil Musnad Imam Ahmad ko Haka nan an ciro a cikin Musnad ɗin Imam Ahmad anil Bara bin Azib. Wancan shine hadisin da ɗazu nake muku ishara gare shi. Hadisin Albara ibn Azib, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Hadisin yana da tsayi ƙwarai da gaske. Shine ce fi siyaqin tawil, a wani siyaki na hadisin, yanda hadisin ya zo a jere, jerantawa mai tsayi. Wa fihi, wanda a cikin hadisin a ƙarshe ƙarshensa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ya'tihi rajulun, mutumin da ya rasu aka sa shi a kabari kuma yayi aiki na ƙwarai, wani mutum zai zo mishi, hasanul wajhi, fuskansa mai kyau, hasanu thiyab, tufafinsa mai kyau, tayyibur rih, jikinsa ma na ƙanshin turare. Allah ka samu dace. Fa yaqulu, sai ya faɗa ma wannan mumini da aka ɗauki ransa, abshir billadhi yasurruk. Allahu akbar. Muna gaya maka magana mai faranta rai, ai shine albishirin kan ji Bahaushe ko? Abshir, muna faɗa ma magana mai faranta rai, billadhi yasurruk, da abin da zai faranta maka. Hadha yawmuka alladhi kunta tu'ad. Wannan ranan da kaga ka shigo kabari kake jin daɗi, ranan da Allah ya ma alƙawarin in ka bi shi zai maka kenan dama. Yana can cikin Suratul Zumar. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, har zuwa ƙarshen aya. Wannan ranar da Allah ce za mu haɗu zan ma rahama, ya ce to za ka gane alƙawarin Allah ba ƙarya ba ne, yau ne ranar jin daɗinka. Ba ga duniya can suna kuka ba, kai kan kwantar da hankalinka, ka zo inda ba a tsoro, ka zo mafarin hutu. Fa yaqulu lahu, sai shi wannan wanda yake kabarin sai ce da shi, man anta, to kai ko wane ne kai? Fa wajhuka, domin fuskanka, alwajhu yaji'u bil khairi, irin fuskan mutanen da ke zuwa da alkhairi ne. Dan shi mumini da ka gan shi ma ka san ba mugu ba ne. Akwai haske na imani da Allah kan sa a fuskokin muminai. Yace to ga fuskanka, musamman mutum na sallan dare, ya ce ga fuskanka, fuskan mutum ne wanda ya zo da alkhairi. Fa yaqulu, sai ya ce da shi, ana amaluka salih, ni ne aikinka na ƙwarai. To a ƙarshen hadisin, can ƙarshensa, abin da ɗan aljanna zai faɗa a kabarinsa shine rabbi aqimis sa'a, ya Ubangiji don girman ikonka a tashi kiyama yanzu a fito. Allah, duk muminin da ke kabari yanzu ya kosa, shi yasa ma Allah ta'ala annabi sallallahu alaihi wasallam ce za ce da shi nin bi khairin, kwanta kai bacci cikin alkhairi. Dan yana farke zai cewa wai har yanzu ba a tashin ba, tamam bacci yake yi. Wata ruwayan ta ce za ka yi bacci irin baccin da ango ke yi a ɗakin amaryarsa daren farko. Ka san da kila ka saba kwanciya ka zura wando a cikin wando malam, ko na maganin sauro babu. Wallahi mutum na zufa ya zura riga, ka kalli fulan shi ka ga riga, wando da riga ne fa da suwaita a cikin riga, nan gefen yayi brown, can yayi baki, nan maiko, can yawon bacci. La ilaha illallah, inna hadha lahuwal bala'ul mubin. To ran farko ko kila kan ka tashi har an saki turare malam. Wallahi ga towel an hangin maka, ga kaza kan shi na kana farka sai ka ji wai aljanna ai na kake ne. Zaka ji farin ciki. Yana daga cikin ranakun da ba a manta su. Ka ji an ce abincinka yayi, ba a gama ce maka ba ka zo da wuri ba, yara sun cinye. Wallahi da kuɗin ka ma a ce ba waran. Ba a wara. Ka san an jarraba mutane da wara da indomi yanzu malam. Da indomin nan kowa ki amsanta, amma yanzu kowa ma an ci shi da yaki. Sai dai kawai ka siya ganye kai ta sarkawan kana da diabetes, amma dai Allah ya tsare. Wai so nake dan refreshing ɗinku kafin mu rufe. To shine a ƙarshe yan uwa, don lokaci ya nuna min yayi, Mala ya ce to ya haƙuri in kai shi dan nan ne daidai gaban da ya kamata mu tsaya. Mala ya ce anin nabi sallallahu alaihi wasallam, an karɓo daga annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce idza wudi'atil janaza, idan aka sanya mamaci a cikin mai suna ake ce mai makaransa, ai idza wudi'a ala na'ashihi, shine ma'anan wannan. Kun duba hadisin za ku ga haka malaman hadisi suka fassara shi, musamman a Durar Saniya sun kawo wannan. Janaza, idan aka sanya mamaci a cikin makaransa, fahtamala harrijal, maza suka yi sama da mutum suka caba, ala anaqihim, akan kafadunsu. Allahu akbar. Fa in kana saliha, idan wannan mamacin mutumin kirki ne, qalat, to ga wannan da kanta za ta rinka cewa qaddimuni, Ku gaggauta ku kai ni, ku gabatar da ni, ku kai ni. Wa in kanat ghairu saliha, idan ko mutum ba aikin ƙwarai yayi ba, qalat, haka zai rinka faɗi yana cewa ya wailaha, ta shiga ina, ya bananta, ya girman shiga ukunta. Aina yadhhabuna biha, ina za su je da ita. Allah kai mana tsari dan tsarkin sunayenka. Allah ka tabbatar da mu akan abin da kake so kuma ka yadda da shi. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wannan muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya fe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah.